Assalamu alaikum. Ga bayani akan rayuwarmu a yanzu. La yuflihul zalimun, bai ci ba zalimi na ba. La yuflihul zalimun, duk inda azzalimi yake a wannan lokaci na rayuwar shi, to ba inda za shi, qad aflahal mu'minun. To bai ciki. Da daidai bai da sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allagawi mu'ridun. To ko waɗannan abubuwan guda biyu, wallahi ya samu azzalumai ne. Kuma har abada ba za mu ci nasara ba. Kuma wannan abu a bi taki-taki. Tun yaushe musulunci ya shigo wannan ƙasa tamu Najeriya, mi muke ma junanmu? Kullum faɗa muke da juna, ƙaryata juna, wulakanci, ba wani wanda ke da ilimi suke ce, amma su ma ba su san komi ba. Wa min sunnatillahi, wa min sunnatihi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zalunci da zalimi waɗanda suka yi shi. Tunda ka riga ka aikata, sai zama past tense, madi. Su har abada ba za su ci nasara ba. Wala yafuzuna fi duniya, kuma ba abin da za su samu ɗaukaka a nan duniya. Kama la yaflihuna wala yafuzuna fil akhirah. Hadha alladhi ruziqna min qablu. Lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhuqan li ashabis sa'ir. ‘Yan uwana musulmi, wannan kun hini, kun haddace Alƙur'ani, kun hini sanin ma'anar shi. To amma ni daga ɗan ƙaramin ilimi na, gaskiya ina ganin ba inda za ku je. Idan kun ji daɗi a nan duniya, to wallahi ba za ku ji daɗi ba a ranar tashin kiyama. Ni abin da nake cewa kenan. Amma lokaci ne na neman ilimi, mu gyara kanmu, da muna cikin kunci, muna cikin wulakanci, muna cikin wahala. Amma kowa inda yana da hankali ya san tarihin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran manzanni. Wallahi duk wani wanda ya ce zai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sha wahala ba. Kamar idan na ce maku, shin lokacin da aka a garakar Fir'auna, me ya faru bani Isra'ila? Manna wa salwa da gamam. A Masar aka masu? Ku gaya mana lokacin da a ƙarƙashin manzo ko annabi aka yi yunwa, aka sha wahala. Akwai takadiri na Allah. Kada ku kawo takadiri ku haɗa shi da sunna. Ku sai ku kawo takadiri. Shin manzo Allah ba ji mishi ciwo ba? Wahalar da ya sha a Makka ƙarama ce? To amma a Madina fa, wa isa ya tunkare shi? Gaya man wanda isa ya tunkare shi, ya wulakanta shi a Madina. Kuma a Madina da ya ji ciwo, suwa suka ja? Musulmai suka ja. To wannan magana taku ba ku da ilimin wannan ilimi. To ku saurara ku ji shi. Zan ce kowa ya ɗauki Ƙur'anin shekaranta, ba ku da shi. Ƙur'anin ku ɗaya zan Raddul Azhan. To musulunci ya fi ƙarfin karatu, ba ilimin boko ne ba. Ya fi ƙarfin ilimi daga littafi guda ɗaya. Ƙarya ake yi, ba ta yiwuwa. Ƙala ta'ala, qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, inda kuke zaune ku duk abin da kuke so ku yi a arewacin Najeriya. Inni amilun, Allah ya ce ni ma ina da takadiri kauni, akwai kuma shar'i wanda na cika alkawari na cewa idan kuna cikin wahala kun nema kun kasa, zan aiko muku da mutum. Wane ne wannan mutum a cikinmu yanzu? Babu shi, don babu shi babu addini. Idan babu shi babu addini.
Tunda Fir'auna ya zo wajen Annabi Musa alaihi salam, "Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka. Ud'u ila rabbika bima ahida indaka," ba indakum ba. La in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'ila. To ku diba ku gani daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fa, shi fa aka kirawo shi fa. Suka ce ba za mu ce maka ba abin da suka ce ma Annabi Musa alaihi salam, "Idhhab anta wa rabbuka faqatila." Wai me kuke so? Mun yadda mu ba mu iya larabci ba. Don saboda haka ba mu da ilimin addinin musulunci. To amma muna cewa a zo a koya mana, a gaya mana hanyar da za mu fita mu shiga aljanna. An kasa, ba ku iya sallah ba. Yanzu yau wa san lokacin zawali? Wa ya auna? Lokacin sallah ya canza. Ina fikihu, ina ilimin? Kuma abin da yake shin wai fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Menene aqibatu dar ba ya wuce wannan wahala wanda kuke sha ku musulman arewa? Innahu la yuflihu zalimun. Bai ce zalimi ne ba. Ka yi zunubi, ka san sauran. An rubuta maka shi, sai ka gyara wannan zunubin tukunna kafin ka gyara na gobe. Sai ka gyara shi. In baka gyara shi ba, aikin banza kake yi. Me yasa na baku hujja? Ku je ku karanta tarihin mayaƙan Badar. Duk iya iliminka da na turancin da larabcin, ba za ka ga cewa ba mutanen Badar sun sake yin zunubi. Ba za ka sake ba, ba za ka gani ba. To, ‘yan uwana musulmi, abin da nake so ne in gaya muku, ni ba malami ne ba, amma malamanmu su gaya mana gaskiya fi sabilillahi. Shin idan ba su fito ba, ɗaya daga cikinsu ya fito, kowane ne shi, amma zai tsaye da sallah, zai tsaye da sallah, ba ta yiwuwa su ce suna bid'a, su ce wai su fito a zaɓe su, ƙarya suke yi, ba inda za su je. Duk wani malamin da ya fito, ku tabbata cewa ba ɗan bid'a ne ba, kuma duk malaman na 'yan bid'a ne. Wallahi suna sallar juma'a ba lokacin sallar juma'a ba, suna sallar juma'a lokacin sallar la'asar, wai azahar, kuma suna kuma dogon huɗuba, ba su ba iya ma takbiratul ihram ba, ba su basmala, za su karanta fatiha. To duk wannan abun shine ba wani daga cikinku shekaru 1000 wanda ya san gaskiya ne zai iya gaya mutane, sai wanda Abubakar Muhammadu Gumi ya gani ya ce ya gode ma Allah, ya ji magana, ba zai mutu ba cikin baƙin ciki. Ashe Gumi a lokacin nan da muka buɗe masallacinmu na refineries, ashe cikin baƙin ciki yake. Wa ya gaya ma in ba ni ba? Ba abin da za ku gaya mani. Kuma tilas in faɗi gaskiya, da saboda in kuɓuta daga wulakanci an asa da cikin kabari. Sai ya ce, wa hadha al-khitab, wannan bayani daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaya ma mutanensa wanda suke kutsawa suna rayuwa akan kufurhum, ƙin ban ga kafirci ya zo, ƙin bin sunna. Wannan ba kafircin tauhidi ne ba. Abinda aya kenan ya gaya musu, abinda aya ta bayyana. Wannan kuma shine kuma tahdidi shadidi wa wa'idin akayyad wa akidan. Duk ba abinda ya rage, ba wani abu wanda zaka samu wanda ya fi wannan. Kul ya qaumi i'malu ala makanatikum. Don Allah ku diba ku gani, Allah ce wai kai abin da kake so. Kai kana da imani kenan? Ka je kai abin da kake so, malamin ka ya gaya maka wannan shine zaka yi, zaka biya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan umarnin Allah ya ce ya qaumi, bai ce ba umma. Akwai bambancin umma da qaumi. Watakila wannan wahayi ne zuwa ga manzo, don manzon Allah umma ke gare shi, ko kuma da yake a sura ce ta Makka, ana iya cewa qaum ne don saboda bai da shari'a. To ba abin da ya yi wannan ban tsoro, ku dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai istamarru ala tariqatikum wa nahiyatakum, ku tafi ku kai, wala ilaha illallah, ku ci gaba da abin da kuke so, ku ta zaɓen su. Ka gani kenan ashe Allah ya yarda da abin da kuke yi. Istamarru ala dariqatikum, dariqa ga ta nan dariqa ku, duk yan dariqa su je su ta yin shi, ba san ma'ana ugulika ba. Wa nahiyatakum, da abin da ke cikin zuciyarku, abin da kuka shine yafi alheri, ba abin da Allah ya ce muku ba. In kuntum tadhannuna annakum ala huda, ku je ku ta abin da kuke yi kuke so. In shi ne shari'a, akwai shari'a in banda Allah daga kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa ana mustamirun ala dariqati wa minhaji. Magana ce fa ta Allah. Ni ma fa idza zagu azaga Allahu qulubihim wa in uttum udna, wa in uttum udna waja'alna lil kafirina sa'ira ne ko kuma na manta. Wa in uttum udna fa in lan yantahu afa antum afa tantahuna. Wa manhaji tauhidi ne, irada ce, ba canji, babu sauyawa. Fa sawfa ta'lamuna ba'da hin, wallahi ba da daɗewa ba. Shekara ku nawa? Shekara ku nawa yanzu? Don Allah mun taɓa jin daɗi mu in banda mu 'yan boko a ba mu albashi wanda bai ishe mu ba, wa ke jin daɗi? Su masu saye da sayarwa daɗi suke ji. To mu ɗauki rayuwarmu mu gwada ta da rayuwar Bani Isra'ila bayan an gama da Fir'auna, duk abin da suka yi na wahala su suka ja kansu. Kuma sai ku je rayuwar Joshua, ku diba ku gani shekara shi 36 ko 38 ba a taɓa kuka ba. Na karanta tarihin Joshua a cikin Fitowa. Shekara shi 36 ba mu taɓa cewa ba an sha wahala. A cika gani kenan daga hijira zuwa kisan Ali ibn Abi Talib shine maimaitawa a rayuwar Bani Isra'ila. Joshua, Yusha'u, ban taɓa ji ba sun yi kuka. Addini na ɗaya ne, ku saurare ni ko ahlul kitab, ƙarya musulmi suke maku, akwai bambancin addini. Mutanen Jos, dama mutane na ne na Jos. 2007 duka mutanen Jos sun ce za su zaɓe ni, da musulmai sun sa sunana, sun hito sun yi jihadin. Ai ba musulmin da ya jihadi. Ai marigayi Balarabe Musa bai hana, bai isa ba ya hana, wato bai isa ba ya kisa hannu a cikin takarda wadda shi chairman na INEC ya gaya mani sun kai ƙarfe 1 dare yana roƙonsa ya sa hannu. Da sai musulman sun hito sun goyi bayana, ai ba zai iya ba. Duk laihi na wurin ku, kuma har abada ba za ku ci nasara ba. Fa sawfa ta'lamuna ba'da hini man takunu lahu aqibatul husna fi hadhihi dar. Wanda zai samu sauƙi a cikin wannan rayuwar taku. Kuna samun sauƙi? Wa hiya la takunu illa li rasulihi, ba ta yiwa Wallahi ba ta yiwuwa. Ƙarya nake? Na ci ku ce ƙarya nake, amma wa ke ƙaryar? Manzon Allah da Allah. Kuma in kun ce babu cikakken bayani, ba ni ne ba, manzon Allah ne da Allah. Ni kurin abin da nake gaya muku gaskiya nake gaya muku, kuma ba tun yanzu ba. Na ce tilas sai mun dawo ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun taɓa yadda? Wa atba'ahu, tilas mu'minina, kama wa'ada Allah ta'ala wa waqa'a ma wa'ada Allah. Ko kuma mu ce atba'ahu mu'minina kama wa'ada Allah ta'ala wuqa'a ma wa'ada Allah madi. Wuqa'a ma wa'ada Allah madi. Ba sani ba ko ana yi, tunda ni ban iya larabcin ba. Fa nasara rasulihi sallallahu alaihi wasallam alal kafirina. Alal kafirina, su waɗannan waɗanda suka ce ba shi da ikon tafiya akan tauhidi. Ku musulmai me kuke yi? Ai an ce kafirina a wancan lokaci, amma yanzu fa kafiruna fa. Kun taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa daula. Ai kun gwada da kun zaɓi shugabanni wanda suka san addinin musulunci nan, ba 'yan boko ba, jahilai wanda ina jin tausan su. Ƙannena ne, me za su gwada mani? Ai Umar ibn Khattab ne da Abdullahi ibn Abbas da Ali ibn Abi Talib duk suna ji da kansu. Duk kogon da Umar ya shiga mun shige shi, haka suke cewa. Ya fito mun hito lahiya lau, me zai gwada mana? Me ɗan boko zai gwada mani? Me malamin larabci zai gwada mani? To wannan abubuwa shi ne ya kamata kowa da kowa ya tashi ya gwada falalar da Allah ya mashi. Zina, ya sa wannan riga ta zina ta ce tauhidi la ilaha illallah. Wannan aqibat wa ashara ila sababi fi hadhihi al-iqaba husna li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa lil mu'minina. Wa hadha sababu huwa anna muhalifihim, wa huwa an muhalifihim zalimuna. Yayi hilafa, bai zauna tare da su ba. Wala tarkanu ala alladhina zalamu, amma ku me kuke yi? Fatamassakumun naru. Wa anna sunnatuhu subhanahu wa ta'ala annahu la yuflihu zalimun. Wa innama wada'a zalim mawdu'ul kufur li'annahu a'amma minhu. Kaga kenan gashi yanzu an mai da zalimi a cikin zaman kafuri. Shi ne kuma a'amma, kafircin ya gama komi da komi. Tunda zalimi aiki ne, amma kafirci gaba ɗaya ne. Wa huwa aktharul fa'ida, wannan kuma ba abin da yafi wannan muhimmanci. Don saboda idan lam yuflihu zalim, idan ɗaya daga cikinku, idan duk musulmai ya san cewa ba inda za shi, yana cikin wahala, ba zai ci nasara ba. Fa kaifa yuflihul kafir, ya za a ce kuma kafiri wanda yake yafi ya ce zai ci nasara? Mutasaffi, wanda aka bashi bayani bi adama afradar zalim. To, wa zalimina alladhina la yuflihuna yashmalu zalimina li anfusihim bil kufri. Zalimina wanda suke su sun ƙi bin shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fassara zalimina aka ce, kaga kenan abin da kenan alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala sun ce ya karya, bai aiko da mutum da littafi su bi. Shine zalimina. Akwai bambanci, sun ba mu iya larabcin ba. To amma gaskiya ne, akwai bambancin zalimi da zalimu.
Tunda ya ce zalimi ne, mai ake ne wannan tauhidi kenan. Li anfusihim, su da kansu suka sha, sun sha ruwansu, sun sha ruwa. Wa sha maka ruwa? Wa ke maka susa? Wa ke sha maka iska? Da idon wa kake gani? Bil kufuri, kufur bi ni'imar lahi subhanahu wa ta'ala, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aw bi ittihadhi shuraka, kun ce ga shugabanninku ba wanda Allah ya so ba, ba kuma akan tauhidi ba, ba akan shari'a ba. Kama yajtinu zalimina lin-nasi fi haquqihim, kamar yadda duka rayuwa ta zama akan zalunci, akan abin da yake hakki. Hakki shine hakki. Misali hakki, in kana zaune a masallaci ka tashi, to ba wanda ya zo ba hakki ne ba akan shi ya zauna, kai kake da hakki. Kuma an ce ba ka zama a wuri inda ba hakkinka ne ba. Ba ta yiwuwa ka ce za ka yi limanci kai baka san lokutan sallah ba, an hana ka. Kana iya sallah limanci in ka kurun ka haddace surori guda 10 a kan sunna yadda aka ce a yi. Haka Umar ibn Khattab ya ce, ba a ce a haddace Alkur'ani ba, baka san komai ba game da Alkur'ani sai kurun murya. Fa sunna la tahtalifu, ba canzawa, kuma babu a ce wani abu ba a gane ta ba. Wa hiya anna zalimina la yuflihuna fala yantasiruna wala yazfaruna bi madalubihim. Wallahi ba inda za su je, ba inda za su je, babu, ba tsira, ba a taimakawa, kuma ba za su zama su yi zafiri ba, su ɗaukaka, su zama suna bisan maƙiyansu. Idan falaha mun tafiyan nafi babu ita, an da zalimina bi mawjibul shar'illahi wa sunnatul adila. To abin da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala da sunna, tauhidi kenan da risala da kuma shari'a, irada da shari'a al'adila wadda take daidai ce. To hasara falah wal fawzu. To ba shakka a cikin ahlul haq wal adala, to in hasara babu ita, an rage ta. Wa ha'ula'i hum rasulullahi wa atba'uhum mu'minuna, kama qala ta'ala, inna lanansuru rusulana wal ladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah, to gashi ina Allah kenan yake taimakon mu musulmai a wannan zamani a arewacin Najeriya. Inna lanansuru, kusa abin da ake nufi da la, menene la? Na ibtida'i ne ko na abin nan qat'i ne, zama ta'kidi. Rusuluna walladhina amanu, gashi ya sa irin fil hayatid duniya wa yawma yaqumul ashhad, tashin kiyama. Wa qawlihi wa laqad sabaqat kalimatina, tauhidi, li ibadina mursalin innahum lahumul mansurun wa inna junduna lahumul galibun. Sai ku ce wani abu wai sai kun shiga cikinsu. Jundu, ina jundullah? Ya ce wa inna junduna lahumul galibun. La hum Galibu ba ce galibi na ba. To ɗan uwana musulmi, wala qad sabaqat kalimatina, wannan tauhidi ne kafin Annabi Adam alaihi salam ya yi zunubi ko kuma ya sauko ƙasa. Dama abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi, ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda. Ihbitu minha jami'an, dukanmu mu yi ƙasa. Na manta abinda ake nufi da ihbitu, habita. Ka san abubuwan sai wasu a karanta shekara na, akwai habita daban. Ihbitu minha jami'an, na manta abin da ake nufi, amma akwai ma'anarta. Fa imma, fa ta'akidi ne koko an san ta'akibi ne da tartibi da ishtiraki, shine fa. To akwai kuma sauran kuma ma'anar fa ta'akidi ne. Fa imma sharɗin ya'tiyannakum minni, muna magana ka la hawla wala quwwata, wallahi da kun iya larabci, wallahi ba za ku zaɓe su ba. Minni fa, wannan magana Allah ce, kamar yadda nake muku magana ku ɗauka Allah shi ma Allah ne ba ni ba. Minni Allah ya ce, ya bugi ƙirji ya ce daga ni. Ka san aka bugi ƙirji akwai emphasis, shi ma ya bugi ƙirjin shi, ya zare idanuwa. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, hudan ba huda ba, tanwin. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wallazina kafaru kadzabu bi ayatina. Sai aka ce kuma wa, ba ci ba, fallazina kafaru. Kaga kenan akwai babu ta'aqibi. Kafaru wa kadzabu, wanda kai kafara da tauhidi, ka ƙaryata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika. Tunda an sa guda biyu, ba duk ana nufin Allah ba ne, a'a. Wallazina kafaru, ka ƙi bin abinda Allah ya ja, Allah an taqula yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilun. Aw taqula inna ma asharaka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan afatuhlikuna, la ilaha illa Allah. Ka ji fa abin da muka ce ma Allah, ba mu ji tsoron shi ba a wannan lokacin. Afatuhlikuna, ba tsoron Allah. An ba shi hujja. Afatuhlikuna, ya Allah, ban yi zunubi ba, za ka ce na yi zunubi? To ashe kaga kenan idan aka bi afatuhlikuna, sai mu ce kenan to yaya Allah zai fidda kanshi daga wannan shugabanci wanda muke da shi? To shi nake cewa idan Allah ba zai hidda kanshi ba, ya ba mu hujja ya ce shi ai kamar yadda Annabi Nuhu ya ce inni maghdubun fastaqi fantasir, ni ma na maku. Shin kun ce inni maghdubun fantasir? Me kuka aikata? Kuka ce kuna so ku gama da su, ban aiko mala'iku ba. Inni maghdubun fantasir. Laqad ablagtu risalati wa nasahtu walakin la tuhibbun nasihin. Wallahi haka kuke. To wannan, ‘yan uwana musulmi, kun shiga uku. Malaman ku su gaya maku gaskiya, ban ce ba ku ji daga gare ni, amma su fito su ce wallahi ba wata addu'a wadda za a yi, ko da duk musulman arewa sun karanta Alkur'ani, sun sauke Alkur'ani yawansu a rana guda, wallahi Allah ba, Tinubu zai ce kun canza shi. Ga me za ku canza shi? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Assalamu alaikum.